Cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu a wannan bidiyo zan yi bayani, cikakken bayani akan yacce ake tracking ɗin whales ko kuma profitable traders. To da farko, kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, ya kamata a ce kai mai kallon wannan bidiyon ka san wane ne whales. Whales shine wanda ake samun USDC ko kuma wani asset ko kuma Solana ko wani tokens dai da yake kan Solana blockchain ko ma wace iriyar blockchain ce, wanda darajar shi ta kai daga $50,000 zuwa $100,000, abin da ya sama ya kai 1 million, 2 million, haka dai up to infinity, shine wannan ake kira whales. Sannan shi kuma profitable trader shine kalar trader da zaka ga idan yayi trading kamar guda uku, zaka iya ganin yayi winning ɗin guda ukun wani zubin, wani kuma zai iya winning ɗin guda biyu. Sannan wani idan yayi trading kamar guda huɗu, zai iya winning ɗin uku, yayi losing ɗin ɗaya. Za ka ga wannan hit rate ɗin shi yakan kama ya kai 50%, wani kuma za ka ga 60%, wani 75, wani ma 100% wani zubin. To a cikin wannan bidiyon insha Allahu za mu yi bayani akan yacce ake tracking ɗin su wa'innan mutanen. To da farko abin da kake buƙata, kana buƙatar abubuwa guda uku. Na farko kana buƙatar Noesis Bot, na biyu kana buƙatar Reblue Wallet Tracker, shi akan Telegram yake, wanda shine zai ringa maka alert akan idan wannan mai wallet ɗin ya siyar, haka idan ya kuma siye. Sannan kuma kana buƙatar Phantom Wallet, wannan shi kuma shine za ka ringa watching ɗin wallet ɗin, kana kallon asset ɗin da take ciki, sannan kuma da movement ɗinta kana monitoring ɗinta. To da farko za ka tafi DEX, za ka tafi cikin Chrome, za ka tafi cikin Chrome inda za ka yi searching ɗin DEX Screener. A nan ne za mu duba wani tokens wanda za mu samu wallet ɗin profitable trader a ciki. To ga DEX Screener nan ma ni already na riga na yi searching. To idan ka shiga DEX Screener, abin da aka fara yi, bara mu ɗauki tokens. Bara mu ɗauki tokens ɗin da za mu samu wallet ɗin da za mu iya samun wallet ɗin profitable trader. Za mu iya samun ɗin wallet ɗin profitable trader. Za mu ɗan ɗauki tokens ne wanda ya daɗe. To ga Takabu, bara mu ɗauki Takabu mu gani. Yauwa. To idan muka ɗauki Takabu, ga inda aka sa nan, inda na zagaye an sa transaction, za ka zo ka shiga transactions. Za ka shiga transactions, za ka shiga transactions saboda a nan ne za ka ga top traders. Su top traders ga su nan na zagaye daga sama. Ga su nan daga sama na ɗan zagaye su. Za ka ga su ne traders ɗin da suka fi kowa yin trading akan wannan tokens ɗin. Su ne top traders kuma suka mai fi kowa samun riba akan wannan tokens ɗin. Za ka ga wani gaba ɗaya abin da ya siya tokens ɗin bai siye shi da yawa ba, amma kuma me ya zo yana buga masa daraja sosai. To da farko za ka shiga wajen da aka sa top traders. Za mu samu wallet ɗin top traders wanda su ne suka fi kowa yin trading a wannan tokens ɗin. Gashi za mu jira ya ɗan buɗe. Yauwa, to gashi ya buɗe. Za ka ga gashi nan wallet ta farko ta sai tokens ɗin $907,000, ta sai da shi $1,100,200, wanda ta ci riba $390,000. Sannan wallet na biyu ta sai na dala 120,000 da wani abu, ta sai da shi dala 400,000 da wani abu. To wannan wallet ɗin kar kai la'akari da wannan gurin, saboda wannan inda na zagaye, duk inda ka ga haka za ka ga shi bai siya ba amma ya siyar. To wannan dev ɗin tokens ɗin. To bara mu dudduba mu gani. Ga wani nan ya sai na 180, ya sai na 182 amma ya sai da shi $127,000. Kaga wannan me zai wuya ba insider ba ne. To abin da za mu yi a nan shi za mu je mu binkito wallet ɗin shi. Za mu je mu binkito wallet ɗin shi. Za mu je mu binkito wallet ɗin wannan wanda ya sai na $180 amma ya sai da shi. To ga inda na zagaye nan gurin, inda na zagaye nan za ka taɓa.
Idan ka taɓa, zai kai ka wato Solscan IO. Wannan Solscan IO ɗin ita ce blockchain explorer. Ita ce blockchain explorer. Blockchain explorer kenan. To wannan gurin da na zagaye, gashi nan, shine wallet address ɗin. Sai ka kwafi wallet address ɗin. Idan ka kwafi wallet address ɗin, idan ka kwafi wallet address ɗin, abin da za ka yi, idan ka kwafi wallet address ɗin shine abin da za ka yi, za ka tafi cikin Telegram ɗinka. Idan ka taho cikin Telegram, gashi nan. Mun zo Telegram, za ka duba Noesis Bot. Ga Noesis Bot nan. Abin da za ka fara yi a cikin Noesis Bot, za ka sa stroke wallet, sai ka sa W, sai ka sa check, wallet check. Sai ka sa wallet check. To ma'ana za ka yi checking ɗin wallet. Yauwa, gashi nan ya ce, to gashi nan analyzing abin da yake cikin wallet ɗin gaba ɗaya 1.89 SOL ne. Sannan total PNL ɗinsa ya yi ma, okay, total PNL ɗinsa for 30 days minus 18 ne. To win rate ɗin shi 19 ne. Yauwa, average buy gashi nan dai za ka gani. To abin da za ka yi a nan gurin shine, yanzu wannan aka ce gashi nan bai taɓa siyan nan, za ka duba nan gurin, za ka duba nan gurin ka gani, za ka duba nan gurin ka gani, ka gani kamar yanayin yacce yake trading yake samun riba ya kai winning rate ɗin shi ya kai nawa. Kamar nan da aka sa winning rate, kaga 19% ne. To kaga bai yi ba. Sai ya kai irin 50%, 70%, 80%. To yanzu abin da za mu yi shine sai ka kwafi wannan wallet address ɗin. Idan ka kwafi wallet address ɗin, za ka je za ka ɗora shi a abin da muke cewa Revolut Wallet Tracker. Gashi nan, gashi nan Revolut Wallet Tracker. Idan ka danna kan shi, za ka zo nan gurin, gashi inda na zagaye an sa menu. Za ka danna add address. Gashi nan add address na taɓa. Sai suka ce, "Great, you can add a new wallet." To abin da aka yi, sai ka kwafo address ɗin da ka kwafo na wallet ɗin, sai ka danna. Sai ka danna. Yauwa, gashi nan kaga suka ce "Wallet successfully added." Sai ka sa suna. Yanzu kamar za ka sa suna ne, yauwa, suka ce "Add a new name." Idan ka sa suna, bara ka ga, a misali mu sa suna, mu sa Loki, bara mu sa Loki. Loki a misali shine sunan da muka zaɓa. Yauwa, suka ce "Wallet one have been renamed." Yauwa, to kaga shi kenan, yanzu mun riga da mun sa mata suna, mun riga da mun gama, mun sa wannan wallet ɗin suna. To da za ka duba, in ka duba show address, gashi nan show address, gashi nan na zagaye show address, za ka ga sunan wallet ɗin. Ka gani? Bara ku gani, za ka ganta. Ga ta nan Loki, ka gani? To za ka kwafi contract address ɗin ne, sai za ka tafi kwafi wallet address ɗin ne, sai ka tafi, sai ka zo cikin Phantom Wallet ɗinka inda za ka yi adding ɗin shi, wanda shi ne za ka ringa kallon, za ka ringa watching ɗin wallet ɗin. Kana kallon yacce movement idan ya sayi token, duk da dai can ma za su ringa yi maka alert idan ya siya, za su gaya maka, idan ya siyar ma za su gaya maka. To nan kuma za ka ringa ganin physical ne, yacce yanayin yacce ya siya da sannan kuma yanayin SOL ɗin da ya sa. Sannan idan ma ya siyar za ka gani, za kuma ka iya ganin asset da tokens da yake riƙe da shi. To da farko abin da za ka fara idan ka shigo Phantom Wallet, gashi nan inda na zagaye an sa zero. Inda na fara zagayewa, inda na fara zagayewa, inda na fara zagayewa, sai ka danna wajen, sai ka danna wajen. Idan ka danna wajen, ka danna wajen, za ka jira, gashi an sa add and connect wallet. Inda na zagaye, sai ka sa add and connect wallet. Gashi aka sa na ƙarshen nan, aka sa watch address, sai ka danna watch address. Idan ka danna watch address, sai ka zo sai ka yi pasting ɗin wannan wallet address ɗin. Gashi nan mun yi pasting. Sai ka zo sai ka sa suna. Yanzu kamar mun ce Loki muka sa ko, to sai ka sa Loki, sai ka sa Loki, sai ka danna wajen nan input. Idan ka danna input, to shine za ka yi inputting ɗin wannan address ɗin, wallet address ɗin. Bara mu gani. Yauwa, gashi nan mun yi inputting ɗin wallet ɗin. Gashi nan yanzu komai ya zama, ka gani a wallet ɗin a ciki akwai SOL na dala 350 da wani abu. Gashi nan, wannan su ne tokens ɗin da ya sissiya, ya ringa sassai da su. To, duk tokens ɗin da ya siya za ka gani, duk kuma haka wanda ya siya shi ma za ka gani. To, ba wai daga ya siya kai ma za ka je ka siya ba, a'a, sai kai monitoring ɗin wallet ɗin aƙalla na kamar irin wata ɗaya, ka gani yaya yake trading, yaya yake loss, yaya yake trading, yaya yake loss. Sannan idan ka tashi, idan ya siya wani tokens ɗin, ka ga ka je kai analysis ɗin ka, kai ma ka ga yayi, to sai ka sa masa abin da ko da a ce ka rasa shi ba ka damu ba. To, wannan shine, na gode, Allah ya sa mu dace. Idan ka kalli wannan bidiyon, dan Allah ka yi mana subscribing ɗin wannan channel ɗin tawa, sannan ka yi mana liking. Idan kuma kana da tambaya, to ka yi tambaya a comment, insha Allahu zan amsa muku. Na gode.